Kalamu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa na wannan rana ta Litinin. Yau muna 7 ga watan Sha'aban, hijirar fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara na da 1447, wanda ya daidai da ranar 26 ga watan Janairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na da 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar yau inda ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓi wata ganawa a fadarsa. Shugaban kasa ya gana ne da wata tawaga ta ƙasar Algeria da ke ƙarƙashin jagorancin ministan ke kula da harkar man fetur na ƙasar Algeria, Muhammad Arkab, da suka zo domin ganawa da gwamnatin wannan kasa ta mu ta Nijar. A yayin ganawar, wannan tawaga ta bayyana jin daɗin ta da gamsuwar ta kan yadda gwamnati ta tarbe su hannu biyu. Batun da ya mamaye wannan zaman shine na yadda za a ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasashen guda biyu, musamman ma ta fannin cinikayya. A ƙarshe dai wannan tawagar dai ta bayyana gamsuwarta da jin daɗinta da kuma bayyana goyon bayanta 100% kan manufofi na gwamnatin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Har yanzu dai wannan tawaga ta ƙasar Algeria da ke ƙarshen jagorancin ministan da ke kula da harkar man fetur na ƙasar Algeria, Muhammad Arkab, a ranar yau ina ne suka gudanar wata ganawa tare da Prime Minister, ministan kuɗin tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine a fadarsa. Yayin wannan ganawar da an samu halartar ministan ke kula da harkokin wajen ƙasar Niger da ministan shari'a da ministan man fetur da magatakarda na ofishin ministan da ke kula da ma'adinai da darakta janar na wato ma'aikatar SONIDEP. Babban makasudin wannan zaman taron da shine na ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasashen guda biyu ta fannin cinikayya. Sun bayyana gamsuwarsu da jin daɗin su kan yadda Prime Minister, ministan kuɗin tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine ya karɓe su hannu biyu tare da bayyana goyon basu 100% kan manufofi na gwamnatin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Har yanzu kan mutum da ya shahi wato ajandar Prime Minister, inda Prime Minister, ministan kuɗi tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine ya gudanar wata ganawa ta musamman da tawagar da ke ƙarƙashin jagorancin manzo na musamman na wato hukumar agaji ta abinci ta duniya, cewa da PAM, da ke ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan ganawar da sun gudanar da ita ne musamman ma domin tattaunawa kan yiwuwar samar da abinci zuwa ga dukkanin al'umma, wanda kuma yana daga cikin tsarin gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Baro Arzika na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan taron tsakanin tawagar hukumar samar da abincin ta duniya PAM tare da wakilan ma'aikatun ministocin da ke kula da harkokin cimaka, ministan kula da harkokin waje ne Bakary Yaou Sangaré ya jagorance shi, ya kuma ba ɓangarorin biyu damar tattaunawa da canza ra'ayi akan ayyukan da ya zuwa yanzu hukumar ta PAM ta tallafa domin gudanar da su a cikin ƙasar Nijar. Haka zalika taron ya ba ɓangarorin biyu damar auna sakamakon da aka samu, sannan ya duba sabbin ayyukan da ya kamata a mai da hankali a kansu a cikin ƙasar ta Nijar. Daga cikin waɗannan ayyukan akwai maganar samar da wadata abinci a cikin ƙasa da kuma agazawa da abincin ga mabukata da dai sauransu. A ƙarshen wannan taron, tawagar ta PAM ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugabanta ta gana da Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine, domin yi masa bayani akan muhimman matakan da suka cimma tsakaninsu da wakilan gwamnatin ƙasar ta Nijar. Jami'in na PAM ya ce ba shakka taron ya yi armashi ƙwarai da gaske, saboda ya ba ɓangarorin biyu damar tattaunawa akan kyakkyawar hulɗar da ya kamata ta kasance tsakanin hukumar ta PAM da kuma ƙasar Nijar. Ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta hanyar hukumar samar da abincin ta duniya PAM na da niyyar taimakawa wajen gyara filaye da suka kai eka miliyan 4 don a ba 'yan Nijar damar yin noma su samu abincin bakin su. A wani fanni kuma jami'in na PAM ya ce sun tattauna akan wani tsarin tallafa ma ilimin yara a cikin ƙasar ta Nijar da kuma duk wani tallafin da ya dace a ba fannin tattalin arziki ta yadda zai bunƙasa ya amfani 'yan ƙasa. A taƙaice dai jami'in na hukumar PAM ya ce a shirye suke su yi abubuwan da za su kawo haske a cikin ƙasar ta Nijar.
Har yanzu kan batun da ya shahi wato ajandar Prime Minister, ministan kuɗin tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine, inda a ranar yau innan Litinin ne ya jagoranci buɗe zaman taro na wato kwastam ko kuma duwa na wannan kasa ta mu ta Nijar. Zaman taron da ke zuwa ranar da aka ware zuwa ga jami'an kwastam ko kuma duwan ta duniya domin duba irin ci gaban da jami'an duwan ke kawowa a cikin ƙasashen su.
Yayin wannan zaman taron da ya samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya, jami'an kwastam kuma sun bayyana cewa a shirye suke domin ƙara jaddada goyon bayan su wajen samar da kudade zuwa ga lalitar gwamnati. Sun bayyana cewa sun taka rawar gani kuma suna fata wannan zai ɗore ta hanyar wato gudanar da aiki tukuru a faɗin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a jawabin su yayin buɗe wannan zaman taron ya jaddada godiyar gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, tare da jaddada musu cewa gwamnati na kan wato na a bayan su kan wato manufofin su na yin yadda ya kamata a yi na samar da kuɗaɗe domin saka su a lalitar gwamnati na yadda za a gudanar da aiki na gari a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Firaminista ya jaddada cewa ba shakka jami'an kwastam na gudanar da aiki tukuru, musamman ma tun kamalu da shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Ba shakka ya ce kasa na sanar da su kuma suna fata za su ƙarfafa wannan aikin da suke yi na kama ma gwamnati dare da rana domin ganin cewa an samar da kudade don ci gaba da gudanar da aiki na gari, musamman ma fannin tsaro da taimaka ma 'yan rabana ka wadata mu da ke cikin halin kakani kai. An dai kammala wannan babban taron ne ta hanyar ba wa'yansu daga cikin jami'an kwastam ko kuma duwan lambobi na yabo na karramawa kan ƙoƙarin da suka yi kan ci gaban wannan kasa ta ta Nijar. Sun samu wa'annan galolin ne ta hanyar babbar ƙungiya ta duniya ta kasa ta wato Duwan, cewa da Organisation International de Douane, wadda take ta karrama su bisa ƙoƙarin da suke yi da zai zama manuniya zuwa ga dukkanin waɗansu jami'an kwastam da su ƙara saka kaimi wajen gudanar da aiki na gari domin samar da sakamako mai kyau kan ci gaban aikin su. Daga cikin waɗanda suka samu waɗannan lambobi na yabo akwai chef de bureau na Yamai, Gaya, Konni, Mata Mai, Magarya, Malawa da ke cikin jihar Zinder, da sauran wasu waɗanda suka shahi ma'aikatar OCRTIS da Brigade na wato yankin Gaya da kuma Brigade bakwai da ke cikin jihohi na takwas na wannan ƙasa ta ta Nijar. Daga nasu waje, gidauniyar tantake don kasa wato Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, FSSP, a ranar yau ne ta shirya wani kataccen taro a nan wato hukumar da 'yan sanda ta kasa cewa da DGPN domin ba su motoci cewa da escort moto na wato guda 10 da wani bawan Allah ya mika su zuwa ga shugaban kasa, inda shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya mika wa'annan moto guda 10 zuwa ga gidauniya domin ta mika su zuwa ga wa'anda suka cancanta. Wannan kuma domin ƙarfafa musu akan aikin da suke yi na wato ci gaban wannan kasa ta mu ta Nijar. Hajiya Zulha Gambo na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Waɗannan motuna da kuke gani, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General Darme Abdurrahman Tchiani ya ba da gudunmuwarsu zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa, wadda shugabar gidauniyar Hajiya Raki Jarmakwai ta miƙa su a babban ma'aikatar hukumar 'yan sanda ta ƙasa. Wannan motuna guda 10 wani matashi ɗan Nijar ne ya ba wa shugaban ƙasa kyautar su, shi kuma take yanke ya miƙa su a gidauniyar ceton ƙasa a matsayin gudunmuwarsa, inda aka kai su a fannin sha'anin tsaro domin ƙara inganta tsaron ƙasa. Babban daraktan ma'aikatar 'yan sanda ya yi jawabi a lokacin karɓar wannan motuna, inda ya ce sun zo a daidai lokacin da ake buƙatar su a cikin ayyukansu na yau da kullum. Sannan ya yi godiya da jinjina ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General Darme Abdurrahman Tchiani game da wannan gudunmuwa. Ɗaya daga cikin manya-manyan jami'an hukumar 'yan sanda ta ƙasa, Komisar Asman Tudu Shekaru, ya yi ƙarin bayani.
Mun zo mu karɓi waga gudunmuwa da shugaban ƙasa ya kama Police National. Ni sai in ce faɗuwa ce ta zo daidai da zama, don wa'anga motunan an jima da muke neman su. Yau gashi kuma Allah ya sa shugaban ƙasa ya ba mu har wajen moto ɗa 10. Yanzu nan ina a taƙaice dai ina cewa wannan motunan wannan muna kula da su sosai, kuma sun gyara mu aiki sosai. Wannan na escort wannan na polisai da ake yi wannan da maya-maya wannan suna sun ka zo nan cikin ƙasa wannan.
Bisa la'akari da ƙoƙarin da jami'an 'yan sanda ke yi ta fannin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ma shimfiɗa tsaro a cikin ƙasar Nijar baki ɗaya, yasa aka ƙara musu ƙwarin gwiwa da waɗannan motuna, wanda kuma ba shakka za su taimaka ƙwarai da gaske.
A ranar Laraba mai zuwa ne 28 ga wannan wata na Janairu in Allah ya so za a gudanar da sayar da cimaka a cikin farashi mai rahusa, musamman ma shinkafa 'yar gida.
Wannan kuma na daga cikin tsarin gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da a hali yanzu shinkafar 'yar gida wadda aka yi niyyar sayar da ita a cikin farashi mai rahusa na nan jibge a nan Palais du Venefge da ke nan babban birnin Yamai. Baro Arzika na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan tsarin na sai da shinkafa 'yan Nijar a cikin farashi mai rahusa za a gudanar da shi ne daga ranar 28 ga wannan watan na Janairu zuwa ranar 6 ga watan Fabrairu mai kamawa a zauren Palais du 29 Juillet da ke nan birnin Yamai. Hukumomin koli na ƙasa ne suka fito da wannan fusa'ar ta hanyar ma'aikatar kula da ayyukan noman gandari ONAHA tare da haɗin gwiwar gidauniyar ceton ƙasa Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie. Babban gurin da aka sa gaba shine ba jama'a talakawa damar samun shinkafa mai kyau kuma a cikin sauƙi da kuma taimaka ma manoman su kansu. Malam Sabi Ibrahim na daga cikin mayyan daraktocin ma'aikatar ta ONAHA, ya kuma yi ma manema labarai ƙarin bayani, yana mai cewa.
Shugaban ƙasa da firaminista su ne suka ga ya dace su shawo kan matsalai al'umma bisa kan abinci. Shine suka ce to tunda mun yi noma na kanmu, ya kamata a sayi cimakan nan na farko don a ba manoman damai su samu kuɗi kuma su ci gaba da noma. Saboda yanzu ba da daɗewa ba akwai noma na gaba ya zo. Kenan in aka sayi wannan shinkafa tasu ya ba su damar su sayi kayan aiki kuma su shimfiɗa aiki na gaba. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu shine a taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi na su samu abinci na gari kuma da sauƙi. Shine da farashi mai sauƙi. Shine dalilin wannan aiki da kuka ga an shimfiɗa nan wurin. Shi wanga tsari kamar yadda na ce, bancin aka hidda ma'aikatan gwamnati kenan ce ONAHA da duk waɗanda ya kamata su kama. Na farko dai manoma ne. Manoma ne saboda su ne za su noma gare su kuma aka sayi, kuma su ne aka taimaka ma. Na biyu kenan wannan ƙungiyar tasu haɗin gwiwa su wadda ban ambace ta ba, wadda aka ce ma FICOPRI, za ya ba ta damai ta hiddo kanta saboda su ne ma gaban wanga a wannan sayan da aka yi da niƙan da aka yi duka. FICOPRI ita ce ta shiga gaba ta gwada mu ƙungiyoyi na manoma wa'anda suke da shinkafa a tare aka saye gare su, kuma suka sanya injinansu suka sarrafa wannan shinkafa, kuma yanzu hallau kuma al'umma su ce za a saida ma. Kenan kun gani wannan lalle wa'anda za su hin cin riba wannan abin sai mu ce al'umman Nijar. Ita wagga shinkafa za a saida ta a farashi iri-iri. Akwai shinkafa wadda ake ce ma Riz 33, za a saida buhunta mai kilo 25, za a saida shi jaka 10.5. Akwai shinkafa wadda ake ce ma Riz 32, ita ma za a saida buhunta mai nauyin kilo 25 a jaka 9.5. Akwai shinkafa kwankwatsatsa wanda ake ce ma brisure, ita kuma za a saida buhunta mai nauyin kilo 25 a jaka 8. Akwai wadda ake cewa kwankwatsatsa kwankwatsatsa kenan fine brisure, ita kuma za a saida ta a 300 ɗan buhun nan na mai kilo 5. To hallau akwai dissai, ita ma dissa za a saida buhun mai nauyin kilo 40, za a saida shi jaka 3.5. Kenan kun gani kowa za ya samu daidai ƙarhin shi.
Ba shakka wannan fusa'a na ƙara tabbatar da cewa tsarin bunƙasa noman gandari da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darmai Abdulrahman Tchiani ya fito da shi na kan hanyarsa ta taimakawa ga cimma babban gurin da hukumomin kolin ƙasar nan suka sa gaba, wato samar da wadatar abinci a cikin ƙasar ta Nijar.
Idan mun je a jihar Damagaram, inda wani ibtila'i ya faru a ranar yau innan, inda wata gobara ta tashi a nan kasuwar Dole, babbar kasuwa ta birnin Damagaram.
Ta kurmushe abubuwa da dama, sai dai cikin iko Allah ba a samu hasarar rayuka ko ɗaya ba. Daga jin wannan labarin ne gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka garzaya a nan kasuwar Dole domin ganin yadda wannan ibtila'in ya afku, tare da isar da jaje na shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Jami'an tsaro 'yan kwana-kwana cewa da sapeurs-pompiers sun taka rawar gani wanda suka murkushe wannan gobarar cikin iko Allah. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, Maryama Nuhu da Abdulrahman Ma'azu da Ali Habu, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A misalin ƙarfe 7 da minti 30 ne magabatanmu na Damagaram suka samu labarin tashin gobara a tsakiyar kasuwar Dolin Damagaram, ɓangaren masu sayar da kayayyakin ɗanye na legim da sauran kayayyaki. Wanda tun faruwar lamarin ma'aikatan kwana-kwana da kuma masu kashe gobara na hilin jirgin sama na Damagaram ke gurin don famar kashe wannan wuta da kuma jagororin kasuwar. An samu asara mai yawa gaske ta kayayyaki wanda ba a kiyasta ko rumfa nawa ce ta ƙone ba. A cewar wakili na 'yan kasuwar, Basiru Yakuba.
Bangare abubuwa da yawa na kayan legim da kayan yeji da mahauta duka su ne, paske ruhuna duka cakulawa ne yake. Saboda shi ne mu muna da niyya ma ruhuna duka mu sauya su, mu rushe su duka, mu yi ruhuna mai kyau wanda na zamani, wanda ake kasuwa Dole vraiment kasuwa ne na zamani. Paske kun gani kasuwa ne na babban kasuwa na Niger duka, kasuwa Dole babu irin shi. 8,6 hectares ne e superficie kin shi kenan, kuma construction kin shi duvari duka 13 miliyar ne État ya yi coûter, État ya biya. Kun gani, donc babban kasuwa ne na Niger. Yanzu lokaci ya zo, insha Allah muna sauya su.
Daga nashi waje, shugaba na ƙungiyar ta 'yan kasuwa, Alhaji Mamman Fari, shi ma jawabi ya yi akan cewa Allah ba su haƙurin wannan asara da aka samu.
Wannan al'amari da Allah ya kawo muna mishi godiya. Da abin da ya same ka, ka koma wurin Allah. Allah kuma mun gode mishi, kuma ya mu maganin abin. Allah dai kiyaye. Allah kiyaye masu ƙaramin ƙarfi ne gaba ɗaya wurin iko Allah.
Da jin wannan labari, gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, tare da rakiyar babbar tawaga, daga ciki akwai wakiltaccen hukuma na da'irar Damagaram cewa da Ade Isu Mamman da sauran hukumomi na bariki na gargajiya, ya isar da jajantawarsu ga 'yan kasuwa. Da sunan magabata na koli, musamman ma a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine.
Abin da dai za mu ce shine wanda suka yi asaran, a sunan duka manya-manyan ƙasan nan, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, muna musu gaisuwa kuma mu ce musu dai sai ai haƙuri, ai haƙuri, kuma za mu diba mu gani wannan abu, saboda ya kamata duk irin wannan abu ya faru kenan ya kamata a ce an buɗa a gani menene ya sa wannan abun ya faru. Kenan insha Allah wanda ya kamata su yi aikin su za su fara yin anketa a ganin menene ya sa wannan wutan. Kuma kira da zama mutane shine shi a cikin kasuwa haka bai kamata ba hanya ta motoci a ce ana tare ta yanda motoci za su samu su zo su kashe wuta. Duk wani abu wanda tsari ya kamata a ce ade yanzu na wannan kasuwa su ƙara sa tsari a cikin kasuwa. Bai kamata 'yan kasuwa suna zuwa suna tare hanyar motoci ba saboda irin wannan abu.
Inda daga ƙarshe gwamnan jihar Damagaram da tawagashi ya zagaya cikin kasuwar ta Dole domin ganin yadda gobarar ta laƙume kayayyaki baki ɗaya, duk da cewa ba a samu asarar rayuka ba. Inda daga ƙarshe gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya yaba ma jami'an tsaro kwana-kwana da kuma sauran jami'an tsaro da suka kawo tasu gudunmuwar wajen daƙile ita wannan wuta da ta laƙume wasu kayayyaki a cikin kasuwar Dole, ɓangaren masu sayar da kayayyakin na alegim.
To Allah shi kyauta, da fata Allah zai tsaida ta da nan, kuma waɗanda suka samu ibtila'in da fata Allah zai maida musu alkhairi. Har yanzu dai a jihar Damagaram, inda a ranar yau ne gwamnan jihar Damagaram, Kanar Masallaci Muhammad Sani, ya jagoranci shirya karatu na Alkur'ani mai girma da aka gabatar tare da salloli na kunuti don roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, Usma'ilu Usman da Ali Habu, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A babban masallaci na Juma'a na garin Malam cikin arrondissement ta biyu, a nan ne aka gudanar da wannan zama na yin sabka ta Alƙur'ani da yin alƙunutu ga jagororin wannan ƙasa da ƙasashe na AES, wanda mai ba da shawara na musamman na shugaban ƙasa Mohamed Sule Ɗanfeti, bugu da ƙari jagora na Wannan ƙungiya na masu kishin Nijar Sabuwa, gama abin da yake cewa.
Ba mu iya cewa komai sai dai mu yi ma magabatan mu godiya, mu yi ma limaman mu da almajiran mu da kakannin mu, iyayen mu godiya da ƙoƙari da ake ta yi ga wannan addu'a. Kuma muna ƙara jan hankali da yanda al'umma ta mai da kanta bisa kan harkar addu'a ga yanzu kira ga shugaban ƙasa da yayi na ayi tayi, na ayi tayi ka a kwasa. Shi ne muke ƙara bi muna maimaitawa ko ina a ci gaba da addu'o'in da ake yi, saboda addu'a batta kaɗan.
Daga nashi waje, gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, da sunan magabata na koli na wannan ƙasa tamu, shi ma ga abin da yake cewa.
Shugaban ƙasa har kullum yana kira, yana faɗa ma mutane, ya ce wanga lokaci da muke ciki kamar muna cikin yaƙi ne, kuma shi ne ake kwatanta ma mutane yaƙi yanzu ba sojawa kaɗai suke yin shi ba. Sojawa suna cikin daji da bindiga, amma a nan cikin gari kuma mutanen gari su ma suna da irin nasu bindigogi. Kamar shi ne kenan taruwa wanda ake yi ana shi da ƙwar'ani ala alkunutu, to shi ma wannan yaƙi ne. Yaƙi ne saboda yana kare duka gari, yana kare ƙasa, kuma yana kare sojan da suke can cikin daji. Kenan shi ne kullum ake roƙo duka wanda ya zo ya zamna ya yi sallah ya ci gaba da roƙon Allah, Allah ya kare ƙasarmu, Allah ya kare mu duka.
A ƙarshe an ƙara ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa da ƙasashe na AES da kuma jami'an tsaronmu, da fatan Allah ya ƙara kare su kuma ya ba su galaba a bisa kan masu tada zamna tsaye.
Idan mun je a jihar Difa, inda ɗaya daga cikin bayan Allah da Allah ya ba baiwa cewa da Musa Abdu, wanda Allah ya ba shi baiwar sarrafa karahuna domin mayar da su akan abubuwa iri daban-daban da su kawo ci gaba akan al'amurka na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Musa Abdu ya samu karramawa daga gwamnan jihar Difa, Janar Ibrahima Bagadoma, wanda ya je domin ƙarfafa masa da sunan shi da sunan magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abdulrahman Bukari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin rahoto.
Ma'anar wannan ziyarar da gwamnan jihar Difa ya kai a wannan shago na Musa, wani matashi na garin Difa mai hazaƙar gaske wajen ƙere-ƙere, shine dai na ƙara mashi ƙarfin gwiwa cikin nashi ƙoƙari.
Muna goyon bayan abin da kake yi, kuma muna fatan za a samu abin da gobe za mu yi amfani da shi, ba mu kaɗai ba na wurin dukkan ƙasanmu, tana yiwuwa ma dukkan ƙasashen duniya ma baki ɗaya. Don duk waɗanda suka ƙirƙiro abubuwan da muke amfani da su yau ba a lakwal suka koya ba. Muna fatan za a ci moriyar abin, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari bakin daidai gwargwado don saboda mutane su sani, wanda kuma yake da ƙoƙarin kawo gudunmuwa shi kawo gudunmuwa don a tallafa, tunda abin ne yana buƙatar tallafi.
Musa dai, wanda a yau ya ƙera abubuwa da dama masu abun al'ajabi, ya yi godiya zuwa ga gwamnan jihar Difa, General Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, akan wannan kulawa ta musamman, tare da jaddada alkawalin cewa zai dukufa sosai da sosai cikin wannan niyya tashi.
Na yi murna matuƙa da na samu har gwamna ya zo ya ga irin abubuwan da nake yi. Lalle ina gwadawa abubuwa da dama, kenan waɗanda duk na samu nasara a kansu kuma na ce to wannan ya ce a ce eh lalle in yi tattaki in je in gaya wa masu girma gwamna kenan su zo su ga irin abubuwan da nake, kuma sun zo. Wallahi na yi murna da zuwan shi, kuma na yi marhaba da zuwan shi, kuma ya ƙara min ƙarfin gwiwa akan lalle lalle mu ci gaba da irin samun waɗansu abubuwan da babu su a wurinmu. Kuma muna kan niyya in Allah da Allah ya taimake shi, Allah Ubangiji ya ƙara mar ƙarfin gwiwan da za a iya yin taimakon al'umma gaba ɗaya 'yan ƙasa da ma 'yan ƙetare da dukkanin wanda dai ya shafi waɗanda za su zo mu zauna da su. Allah Ubangiji ya ba su ikon zama da su lafiya, mu zauna cikin ƙoshin lafiya. Abubuwan da na yi wanda dai yanzu yake nake so na mai da hankali sosai a kan shi, babu kamar harkan ƙarafuna. Harkan ƙarafuna wani abu ne yau muna amfani da ƙarafuna, amma mu ta yaya za mu iya samar da ƙarafuna? To shine ni na yi tunani, na yi nazari akan waɗannan ta yaya ake samar da su. Sai na yi tunani kuma na samu na yi bincike, na samo ta yanda ake iya samar da ƙarfe. Ƙarfe kowane iri, in dai ya shafi ƙarfe ana iya samun shi. Da shi da ɗan uwan shi za a iya haɗawa a iya samar da shi, kuma za a iya ƙara shi ya yi yawa, kuma za a iya ƙara ƙarfin shi ya samu ƙarfi sosai.
In léger kake so, léger ne, in mai ƙarfi kake so, mai ƙarfi ne. Amma sinadarin da za mu iya samar da ƙarafuna, alhamdulillah, mun same shi kuma mun yi gwaji a kan shi, mun samu dace akan wannan.
Wannan ziyarar da a jimilce ta ba gwamnan jihar Diffa General de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma tare da tawagar da ke rufa mashi baya damar ganin irin baiwar da Allah ya hore ma wannan matashi akan kere-kere, wanda a nan gaba ke iya kawo sauƙi akan fannoni da dama na zaman al'umma da rayuwa.
Har yanzu dai a jihar Damagaram, musamman ma a gundumar Walalewa, inda al'umma ke ci gaba da gudanar da aikin gayyar shara. Wannan kuma na daga cikin shirin magabata na wannan kasa ta mu ta Nijar na gudanar da gangamin shara a kowace ƙarshen Lahadi ta wato wata. A kan haka ne al'umma na yankin Walalewa suka fito, mazansu da mata, ƙarƙashin jagorancin magabata na bariki da ma na gargajiya. Maryama Nuhu da Ali Habu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan haɗuwa da hukumomi na bariki da na gargajiya na komin kin Walalewa da ke departament kin Tanout suka shirya kan mahimmancin ayyuka guda biyu. Na farko shine wayar da kan al'umma, musamman bisa kan ayar doka kan wayar da kan jama'a, kowa ya saka hannun shi dumu-dumu wajen tsaron ƙasa. Sannan na biyu shine gayar tsaftace gari ta hanyar share-share wadda ta haɗa ɗaukacin al'umma gaba ɗaya. Dama ce kuma da wakiltaccen hukuma cewa da Ade Abdulfatah Garba Isa ya yi amfani da ita don jinjina ma al'umma garin da sunan magabata na koli, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Ali Lamine Zeine.
Wagga babba gayya ta shara tana da halaka da babban kira wanda hukumomin koli suka yi na Niger. A sahun gaba, Son Excellence le Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, Président de la République, chef de l'État, da kuma Prime Minister shi Ali Muhammad Lamine Zeine, ministre de l'Économie et des Finances. Donc wanga shugabannin namu su suka ce mamu dimanche ta kowane ƙarshen wata mai kira babba gayya ta shara cikin wani muhalli na commune da ake ce ma place publique. Donc dangance da haka ne waga dimanche din 25 janvier 2026 muka kira babba gayya ta shara bisa waga hanya da ta tashi tun daga bakin koha ta mairie zuwa tsakar gari na Walalewa. Tabarkalla, jama'a sun hito da fifi suka kama mamu wanga aiki na shara. Za mu unhwani da waga dama mu kai godiyarmu ga duk waɗanda suka samu halarta waga babba gayya, mun gode masu ƙwarai kwa.
Daga nasu waje, mai daraja sarkin Walalewa Hassan Ibrahim Manu da kuma wakili na departamentin Tanout a Conseil Consultatif sun kai godiyarsu ta musamman ga Ade na da'irar Walalewa Abdulfatahu Garba Isa, a musamman irin abubuwan da yake yi na wayar da kan jama'a a cikin wannan sabuwar tahiya ta gina ƙasa da ake ce ma refondation. Mamman Nura Iliya Hassan yana mai cewa.
Wannan gayya gaskiya abu ne mai kyau, abu ne mai kyau, tunda wanga yana cikin abubuwan da muke so dama. Tunda kun ga jama'a yadda ta fito ta yi dafifi a kama kenan, wannan tahiya ce wanda ake nuna ma gwamnati mutane goyon bayan su ne suka fito 100% dan a samu a yi refondation in ƙasa. Kuma Allah ya yi ma jama'a albarka da suka fito suka kama cikin tahiyar ga cikin komin. Wannan abun alfahari ne wanda ga gwamnati gaba ɗaya. Kuma wanga abubuwan duka na mobilisation générale, kamar na mutane da suka fito, kamar cadre ne na mobilisation générale, yanda kamar mutane su fito su gwada goyon bayan su 100% ga wagga sabuwar tahiya tamu ta gina ƙasa.
Mu bayyana muku da cewa wannan gayyar shara za a riƙa gudanar da ita a kowace ƙarshen wata lungu da saƙo na kominkin Walalewa.
To madalla masu kallon da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan Litinin, sai kuma gobe Talata da yarda Allah mai duka zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su labarai. Amma a halin yanzu, a madadin Abdulwahab Sabi da ke kan gidigam shine sada ni da ku, Bubakar Ibrahim Ibe shine ya haɗa hotunan, Hajja Zulha Gambo ta tsara wannan shirin, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da salama da kwanciyar hankali da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari, assalamu alaikum.